Tsagin tsohuwar APC ta jihar Kano ɓangaren Abdullahi Umar Ganduje, Alhassan Ado Doguwa da sauransu sun yi mubaya'a ga Murtala Sule Garo, inda suka tura sunansa zuwa ga Gwamna Abba Kabiru Yusuf domin tantance shi da kuma manufa da muradin ya tabbatar da ya bai da shi a matsayin mataimakin gwamna, ma'ana ya maye kujerar wato Kwamarar Aminu Abdulsalam Gwarzo. A yanzu haka dai kowane ɓangare daga jam'iyyar ta APC na ci gaba da nuna muradi da kuma tura 'yan takarkari, wanda ya zuwa yanzu akwai 'yan takarkarin kujerar mataimakin gwamna mutum shida. Sai dai ɓangaren jam'iyyar ta APC, wato tsohuwar APC ta jihar Kano kenan, wadda aka yi ma alkawarin 50-50 ko kuma 40%, suna ganin cewa tafiya da Murtalan Sule Garo shine daidai kuma da zai iya kawo martabar jihar Kano, kuma ya iya kawo martabar wato ci gaba da yin tazarcen Abba. Rashin zaɓar Murtalan Sule Garo dai na iya kawo hatsaniya a wasu ɓangarorin tsohuwar jam'iyyar ta APC, wanda ake ganin hakan ma na iya rikita tafiyar gwamna Abba Kabiru Yusuf. A yanzu haka dai wannan shine muradin Alhassan Ado Doguwa da kuma Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano ɗin. Ku bayyana naku ra'ayin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon sharhi dangane da al'amuran yau da kullum da ma siyasar jihar Kano. A yanzu haka dai in ba ku manta ba, tsohuwar jam'iyyar APC ta jihar Kano an mata alkawarin 40%, wanda kuma daga baya aka zo aka daidaita matsayin zuwa 50%. Wannan kuma matsaya ta 50% na nuna cewa idan an ɗauki wato gwamna a wannan ɓangare na sabuwar APC, dole ne ya kasance mataimakin gwamna ya fito daga cikin tsohuwar jam'iyyar ta APC. Tun bayan rigima da kuma cece kuce da ta ɓarke a jam'iyyar ta APC, wato bayan da aka raba gari tsakanin Abba Kabiru Yusuf da mai gidansa da Rabi'u Musa Kwankwaso, ake ta hasashen makomar mataimakin gwamna da inda zai fito. Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na kallon cewa muddin za a cika wannan alkawari na 50%, dole ne a ɗauko mataimakin gwamna daga cikin tsohuwar jam'iyyar APC. A yanzu haka dai Sanata da Rabi'u Musa Kwankwaso da tawagarsa sun tafi zuwa ADC, inda kuma Abba Kabiru Yusuf ɗin ya ƙi ya dawo cikin sabuwar jam'iyyar APC. Wannan kuma yake nuni da cewa a yanzu Kwamarar bayan yin murabus ɗinsa zai iya samun takarar gwamna a wancan ɓangare. Sai dai yanzu a cikin gida jam'iyyar ta APC, musamman tsohuwa da sabuwa, inda ake ci gaba da hasashe da kuma ganin laifin juna. Yanzu haka dai ɓangaren Abdullahi Umar Ganduje da Alhassan Ado Doguwa sun yi mubaya'a ga Murtalan Sule Garo, wanda ya kasance wato ɗaya daga cikin wato abokin tsohuwar takarar na Nasiru Yusuf Gawuna. A yanzu haka dai Murtalan Sule Garo ana sa ran jam'iyyar ta APC daga ɓangaren su Abdullahi Umar Ganduje da Alhassan Ado Doguwa shine amintaccen ɗan takararsa na ɓangaren deputy gwamna, da kuma suke tsammanin cewa Abba Kabiru Yusuf zai ba su wannan dama. Ana dai kallon cewa amincewa da Murtalan Sule Garon zai taimaka wato a ce an yi wannan kaso da ake nufi na 50-50. Rashin amincewa da Murtalan Sule Garon dai wasu na kallon cewa na iya kawo hatsaniya.